Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Barcelona Hausa TV. Idan har kai cikakken fans ɗin Barcelona ne, ka garzaya YouTube channel domin danna mana subscribe, mun gode. Ƙungiyar ta Barcelona dai ta ƙare a na biyu ne a tebul ɗin La Liga da ke ƙasar Spain, inda take bayan Real Madrid da point 13. Coach ɗin Barcelona Xavi Hernandez ya ce yana so ya ƙara ƙarfin squad ɗin shi yadda zai samu damar buga wasa sosai da sosai next season. Ya ce ba za a sayar da Trincao ba, ɗan wasansu wanda yake ƙasa Wolverhampton a matsayin loan. Ya ce ba za a sayar da ɗan wasan ba har sai an fara buga pre-season, ya ga yanayin ƙoƙarin ɗan wasan. Idan ya ga zai iya, to za a bar shi a team ɗin, kuma ba zai iya ba, baya ba da abin da ake so, za a sayar da shi. A yanzu haka dai akwai timatimai uku da suke neman ɗan wasan, inda ta haɗa da Valencia tana neman ɗan wasan, sannan sai kuma Benfica da kuma Sporting Lisbon, inda Barcelona ta yi ma ɗan wasan nata kuɗi 18 million euros. Ya buga gasar Premier League a ƙungiyar ta Wolverhampton, inda ya buga wasa 30, ya ci ball uku, ya kuma yi assist guda ɗaya. President ɗin Barcelona Joan Laporta ya bayyana ma 'yan jarida cewa yana son ɗan wasan a team ɗin, wato Gavi kenan, yana so ya ci gaba da buga ƙwallo a team ɗin ta Barcelona. Suna so su ba shi kwantiragin shekara 5 ne, inda har yanzu dai ana nan ana ta taɓurza domin ganin ya sanya hannu a ƙungiyar.